الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا غفور يا رحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Muna gode ma Allah, muna yaba masa, muna jingina masa, muna neman taimakonsa, muna neman ya yafe muna kurakuranmu, ya kuma kare mu gabarin sharrin kawunanmu. Kuma ba haka, mun shaida, mun tabbatar babu wani sarkin da ya kamata masa biyayya da gaskiya face Allah. Muka tabbatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa Allah ne kuma manzansa ne. Tsira da aminci Allah mai dimbi yawa ya tabbata zuwa ga wanga fiyayyen halitta. Kuma ba haka, jama'a masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a kan shirin nan namu na ƙarshen duniya. Kamar yadda bai ɓoye a gare ku ba, a cikin karatun da ya wuce ba mu guje ba muna bayani akan alamun kiyama, ƙananan alamu na kiyama. Muka yi bayani daban-daban game da wayanga alamu. Yana daga cikin wayannan alamu, abin da za mu yi karatu a kai shine abin da maluma suka ce masa kathratu mautul fuja'a, yawan mutuwa a girshe. Kaga mutum ya tashi a safiya ba ciwo ba komai, sai ka ji a ce wane ya mutu, ya mutu, ya mutu dai ne. Kaga mutum gaba ɗaya ya mutu, ba ciwo ba komai, ba wani alaman da ce nuna kaman zai mutu, sai gaba ɗaya kafin ka ji sai a ce mai shi ya mutu. Ballantama zamanin ga da akwai cututtuka da ce iya suka kama mutum gaba ɗaya sai ga sun kashe mutum, gaba ɗaya sai ga sun kashe mutum. Wannan duka ba komai ba ne face yana nunawa ne cewa kiyama ta kusa, mu yi ma kiyama shiri. Bala annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da ya muna zance cewa ƙarshen zamani za a samu irin haka zai faru. Idan muka ga haka, mu san cewa alama ne na daga alamun kiyama. Kamar yadda aka samu hadisi da Anas dan Malik ya rawaito, yadda Allah ya tabbata gare sa, hadisi ne da Tabarani ya rawaito a cikin littafinsa Al-Mu'jam al-Awsat, da kuma Saghir ya rawaito sa a ciki. Albani ya hassana wannan hadisi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna min amarati sa'a, inna min amarati sa'a, yana daga cikin alamun tashin kiyama. Shi annabi ya ambaci wasu ababe, yana daga ciki ya ce an yazhar mautul faja'a, shi ga mutuwa a girshe zai bayyana. Yana daga cikin alamun kiyama, shi ga mutuwa a girshe zai bayyana. Kaga mutum mutuwa zai zo masa cikin lokacin da yake jin daɗi. Yanzu al'amari ya kai, ba dole sai ka tsufa ba ko ko sai ka girma. Yaro na mutu, babba na mutu, ƙarami, kowa na mutuwa. Yasa ne wani mawaki ke cewa almautu yati baghtatan wal qabru sunduqul amal. Mutuwa tana zuwa, mutuwa yana zuwa a girshe, gaba ɗaya ke zuwa, baya maka shawara. Wal qabru sunduqul amal, kabari kuma shine akwati na aiki. Wurin ne za ka tara duk aikinka gaba ɗaya. In khairan fa khairan, alheri ne daɗin kanka, in sharri ne kuma kaitonka. Amma yau za ka samu muna wasa da lokacinmu, muna wasa da lokacinmu. Yasa annabi ya ce igtanim khamsan qabla khamsin. Annabi ya ce ka ribanci wasu ababe guda biyar gabanin wasu ababe biyar ba su riske ka ba. Yana daga ciki hayataka qabla mautik, ka ribanci rayuwarka gabanin mutuwanka. Kar ka yi wasa da rayuwar da Allah ya yi maka.
Wani na neman wannan rayuwa bai samu ba. Kai ƙoƙari ka aikata alheri. Amma yau muna wasa, muna wargi da lokutanmu da Allah ya ba mu. Ba mu biyayyan Allah cikin wannan lokuta. Amma ɗan adam Allah ya ba sa lokaci, yana ga cewa Allah bai ba sa komai ba. Ni'ima ne babba da ya kamata mu gode ma Allah. Menene godiyar da za mu yi ma Allah? Mu bautata ma Allah, mu aikata abin da yake so, mu nisanci abin da baya so. Akwai hadisin da Ibn Abbas radiyallahu anhuma yana ba da labari. A cikin hadisin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Shi ya ce as-sihhatu wal faragh. Hadisi ne da Imam Bukhari ya rawaito shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'ima guda biyu, ni'matani, ni'ima guda biyu, maghbunun fihima kathirun minan nas. Mafi yawan mutane suna warge a cikinsu. Mutane da yawa suna daukansa kaman ba komai ba ne. Menene wayan ga ni'ima guda biyu? As-sihhatu wal faragh. Lafiyar da Allah ya baka, lokacin da Allah ya baka. Allah ya baka lafiya, me kai da wannan lafiya? Me kai da shi? Wani na nan ya rasa sa. Yasa Larabawa ce cewa as-sihhatu tajun fi ru'usil asihha, fala yarahu illa al-marda. Malumma Larabawa ce cewa wai lafiya wai wata hulla ne da ce kan masu lafiya, ba wanda ce ga wannan hulla face masu ciwo, wanda ya ciwo shi ce ga wannan fulla. Amma kana da lafiya baka ga wannan fulla ta ni'ima da Allah ya baka. Shi Allah, Annabi ya ce as-sihhatu wal faragh. Kaga lafiyar da Allah ya baka, ka tashi lafiya, ka ce alhamdulillah, ka bautata ma Allah, ka ambaci Allah, ka karanta Alkur'ani, ka yi ma Allah zikiri, ka gode ma Allah akan siha na lafiyar da ya baka. Wal faragh, da lokacin da Allah ya baka. Bai kamata ka yi wasa da lokaci, amma lokacinmu nawa nawa ne ce tafiya ba da wani amfani ba, ta tafi sudan ba da wani amfani ba. Lokacinmu nawa nawa ne muke ɗauka muna kallon fina-finai, muna kallon kasa-kasan da ba amfani ciki. Shi dai su rusa muna addini, su fidda mu akan tafarki yanda ya kamata. Kaga wannan duka wargi ne da lokaci. Yasa yana daga cikin alamun kiyama mutuwa a girshe. Lokaci zai kai za ta mutuwa a girshe. Yasa mutum ka yi ƙoƙari ka yi aiki tun mutuwa a girshe bai zo maka ba. Sa'an nan kuma yana daga cikin wayannan alamun kiyama da muke bayanin su, tamannil maut min shiddatil bala, gurin neman mutuwa don saboda tsananin bala'i. Lokaci zai kai bala'i zai yi yawa a duniya, jarabta zai yi yawa a duniya, har ya zo ya kai mutum zai yi guri da a ce ya mutu, ya bar wannan rayuwa don saboda kunci da jin jiki da wahala da musiba da bala'i da mutum zai shiga a cikin a rayuwa. Yana ga mutuwa ma ya fi masa alheri da ya rayu. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, kamar yadda Imam Bukhari da Imam Muslim suka kawo muna a cikin hadisin da Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi ya rawaito muna, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taqumu sa'atu hatta yamurra ar-rajul bi qabri ar-rajul fa yaqulu ya laitani makanak. Inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ba za a yi tashin kiyama ba, duniyan nan ba zai je ƙarshe ba, ba za ta kai ƙarshe ba, face ya zo ya kai inda mutum zai zo ya wuce ga kabarin, ya wuce ga kabari, ya kalli kabarin, ya ce, ya laitani, ya kaitona, inda ni ce wannan wuri ina kwance, ya fi min alheri da wannan rayuwa ta wahala da musibar da nake da shi ciki. Rayuwa ne da zai zo ya yi kunci, mutane za a shiga kunci, a damu, a matsu. Don saboda matsuwa da kuncin da wahala, mutum ma na ga mutuwa ma ya fi masa da rayuwarsa, don saboda rayuwar ba amfani, wahala ne zalla. Bal ma a cikin wani riwaya daban, riwayar nan na Muslim, Da Ibn Hibban da kuma Ibn Majah ya rawaito, Ahmad kuma ya rawaito. Abu Hurairah na ba da labari, ya ce manzo Allah da zai yi wannan zance, shi da ya rantsuwa, annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadi la tadhhabu ad-dunya hatta yamurra ar-rajul ala al-qabri fayatamarragu alayhi wa yaqulu ya laitani kuntu makana sahibi hadha al-qabr wa laysa bihi ad-din illa al-bala, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ce ba da labarin wannan zance game da abin da zai faru a ƙarshen duniya gabanin a yi tashin kiyama. Annabi na ba da labari, annabi ya ce a cikin hadisin da Imam Muslim da Ibn Majah suka rawaito, annabi ya ce, wallazi nafsi biyadi, na rantsi da sarkin nan da raina ce hannunsa, la tadhhabu duniya, duniya ba za ta kare ba, duniya ba za ta kai ƙarshe ba, duniya ba zai kare ba, duniya ba za ta tafi ta kare ba, hatta ya murra rajul ala alqabr, face mutum zai wuce ga kabari. In mutum ya wuce ga kabari, ya saya yayi tunanin ransa ya bata, ya ce ya laitani kuntu makana sahiba hadal qabr. Mai su ce kai to nan da ma ce ni ce wurin mai kabarin nan, kuma ba saboda addini yasa, walaysa bihi addini, ba saboda addini yasa yake neman da, ba saboda tsoro ma addinin sai yake neman mutuwa. Don saboda me yasa? Saboda illal bala, saboda bala'i. Domin me yasa? Saboda bala'in da yayi yawa, ba saboda addini ba, yawan jarabta da bala'i da cuta yasa me shi zai nemi da a ce me shi zai mutu, ya mutu ya bar rayuwar duniya da ya fi masa alheri. To alhali kuma bai dace kuma a cikin addinin musulunci mutum ka nemi mutuwa don saboda wani bala'in da ya same ka, wani cutan da ya same ka, wani wuyan da kake ciki. Bai dace da mutum ka nemi mutuwa don saboda wannan cuta ba. Sunna ya hana, domin annabi ya hana wannan. Annabi ya ba mu labari a cikin hadisi da Imam Bukhari ya rawaito, Ahmed ya rawaito, Tabarani ya rawaito, an karbo ga Anas dan Malik yana ba da labari, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa la yatamannayanna ahadukum al-mauta min durrin asaba, fa in kana la budda fa'ilan falyaqul allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idha kanat al-wafatu khayran li. Inji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la yatamannayanna ahadukum al-maut, kad ɗayan ku yayi gurin yayi mutu, kar kowa ya roki mutuwa. Domin mu'mini ko da yaushe ka rayu, kowane rana ka rayu, ayyukanka na alheri yana karuwa ne inda akwai imani. Kowane rana kari ne gare ka. Yasa na annabi ya ce khairukum, mafi alherinku, man tala amaluhu, man tala umruhu wa hasuna amalu. Annabi ya ce wanda ransa yayi tsawo kuma aikinsa yayi yawa, wannan shi yafi kuduka alheri. Yasa mu'mini zaka roki tsawon rai ne da aiki na ƙwarai. Haka nan ne kuma kafiri kuma kowane rana ya wayi gari azaba da kuma laifuffuka na karuwa ne, laifuffuka na karuwa ne. Annabi ya ce kad ɗayan ku ya nemi gurin mutuwa min durrin asabahu, don saboda cutan da ya samu mai shi. Fa idan kana labudda fa'ila, idan ya zama dole shi ya roki, dole shi ya roki, to ya faɗi ya ce Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idza kanat alwafatu khayran li. Annabi ya ce ya zama dole ce ka wannan addu'a, ka ce to Allah ka rayar da ni in dai kasancewa rayuwa ya fi min alheri, ka kashe ni kuma in kasancewa mutuwan zai fi min alheri. Bai dace ba mutum ka nemi mutuwa in dai ba dai ya kana tsoro ne, kana gudu ma addininka, kana ga cewa yanda al'amarin duniya ce tafiya, don saboda yawan ainihin mugun aiki, kana ga cewa imaninka zai ragewa, za ka faɗa inda bai dace ba ka bar addininka. Wannan hali kawai shari'a ya ba da hanya ka nemi mutuwa. Amma in ba da haka ba, In ba wai don saboda gudu da addininka ne, kana gudu don saboda addininka ba ne, amma saboda cuta, shari'a ya hana mutum ka nemi mutuwa. Domin Annabi da kansa ya ce, "Wa idza aradta fitnata qaumin fatawaffani ghayra maftun, ghayra maftun." Annabi ya ce, in Allah, in ka nufi bayinka da fitina a cikin addinin su, laifuffuka ya yawa ban kasa, to Allah ka karɓi raina, kar ka sa ni a cikin masu fitina. Yasa ne in dai ya zo ya kai inda ba addini, shari'a zai sake a mutum, kana gudun ka bar hanya ta falci na addinin musulunci, za ka iya ka yi tamannin maut, wannan ba laifi a ciki. Kamar yadda Ibn Mas'ud ce cewa, ya sayati alaikum zamanu law wajada ahadukum al-mauta yuba'a lashtarahu. Inji Ibn Mas'ud, ya ce zamani zai kai laifi ya yi yawa a duniya, mugun ayyuka zai yawa a duniya, mu'mini da zai so, inda zai samu mutuwa ana sayarwa, wallahi da ya sai don tsananin imaninsa, da ya sai ya mutu ya tafi lahira ya hadda Allah fiye da ya saura cikin laifuffuka. Allah ka iya muna. Yasa ne wani mawaki ke cewa, "Wa hadha al-aishu la khair, wa hadha al-aishu ma la khaira fihi, ala mautun yuba'u fa ashtarihi." Wani malami ke cewa, wai wanga rayuwa na sabon Allah da ba wani alheri a ciki, inda ma ce za a samu mutuwa ne a sai a mutu a ja a hadda Allah ma da ya fi. Allah ka iya muna. Muna ga lokaci yayi halinsa. Abinda muka faɗi Allah ya sa ja aiki da shi, wanda muka yi na kuskure Allah ka yafe muna. Hada wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا غفور.